من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ووسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 7 ga watan Ramadan. Jiya na ce ga watan Rabiul Awwal ana ta mun dariya. Yan wasu ce wai alamar ina jin azumi. Ai duk wanda yake Abuja ba wanda yake baya jin azumi saboda zafin da ake. To yau ina tune 7 ga watan Rabiul Awwal, 7 ga watan Ramadan. Na saba da Rabiul Awwal din ne saboda shine watan haihuwar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ne dalilin da yasa na saba da watan. Da yawa in zan faɗi wata nakan faɗi Rabiul Awwal, ina nufin wani wata daban. To amma kowane wata ma ai ɗa ne a wajen Rabiul Awwal, haka ne? To yau 1 ga watan Ramadan, hijirar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a 7 ga wata 1446, ya yi daidai da 7 har yanzu ga watan uku, watan March, mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Rana ce za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul A'raf, inda za mu a ka'ida za mu tashi ne aya ta 21. To amma mun koma aya ta 19 domin mu haɗa karatun don zai fi haɗuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya kori shaidan daga gidan aljanna a jiya, karatunmu na jiya kenan, to kuma sai ya gaya mana cewa yanzu bayan tsarkake aljanna, to yanzu ya Adam, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, da kai da matarka ku ci gaba da zama a gidan aljanna. Fa kula min haythu shi'tuma, ku ci daga duk inda kuka so, duk abin da yake cikin gidan aljanna na daga bishiyoyi da kayan marmari da shuke-shuke da koramai da duk abin da yake cikin gidan aljanna ku ci gaba da ci halal ɗinku, amma wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiyar. Allah madaukakin sarki ya nuna musu wata bishiya guda ɗaya. Malamai suna ta ƙoƙari su faɗi cewa takuna min zalimina, in kuka ci daga wannan bishiyar za ku zama daga cikin azzalumai. Fa waswasa lahum shaytan, Allah madaukakin sarki ya ce ana nan sai ash-shaytan, sai shaytan waswasa, sai ya sa musu kokonto, ya sa musu waswasi, ma'ana ya ruɗe su, ya sa musu tunani a su annabi Adam kenan da Sayyida Hawwa, liyubdiya lahuma, burinsa a cikin sa musu waswasi akan wannan bishiyar da aka hana su ci shine saboda liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, saboda yaye musu sutura da Allah madaukakin sarki yayi musu a.
Na wannan suturar da yake gani a jikinsu, la'alla shi din tsirara yake yawo, domin shi hasada mutum yana yin hasada ma wanda yake ma hasada ne in ya ga abin da mafi yawa galiban in ya ga abin da in ya ga wata ni'ima a wajen wani wanda shi bai samu wannan ni'ima ba, to galiban hasada ta fi tashi a nan. A nan zai yi shedan shi zindir yake yawo, ma'ana tsirara yake yawo. To amma ga wasu halittu guda biyu wanda a gaban shi, a kan idansa, watakila ma yana daga cikin wanda kafin a halicce su sai da aka tattauna da shi, yana cikin mala'iku da Allah Maɗaukakin sarki ya tattauna da su wajen halittar Annabi Adamu: ku ɗebo ƙasa, ku ɗebo yunƙu, ku yi kaza, zan halicci halitta mai halitta kaza. Suka ce, ya Ubangiji, ta ya za ka halicci waɗanda za su je su riƙa maka sabo a bayan ƙasa? Malamai suka ce tun daga nan aka fahimci ashe dama mala'ikun Allah sun san wata ran za a waye gari shi Annabi Adamu zai koma ƙasa, zai koma ƙasa. Tun kan halicce shi mala'iku sun san za a waye gari shi ba irin su ba ne. Su in dai wajen biyayya a wajen Allah ne, to su automatically 100% ba la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Kuma sun san doka, sharadi, ka'ida, rule and regulation na zaman gidan aljanna shine kar ka saba wa Allah. To sun san cewa kuma wannan wanda Allah madaukakin sarki yake son ya halitta yanzu cikin iradarsa da ƙudurarsa, tun da dai da ruwa da yunƙu za a haɗa ruwa da yunƙu kuwa yana daga cikin al'adarsu shine wato yana daga cikin al'adarsu wato in aka haɗa su sha'awa takan bujuro, marmari yakan bujuro, son wani abu, zuciya tana iya son wani abu. Duk waɗannan abubuwan in kuwa suna bujurowa, to wataran za a kauce ma tafarkin Allah, don wataran Allah zai ce kar a ci abu kaza, kar a sha abu kaza, kar a ci abu kaza, kar a aika ka abu kaza. To wannan wanda aka halitta da ruwa da yunƙu ɗin aka sa masa nafsu, nafsu kuma ammara ce biso'i, to wataran zai saba. To tun daga nan kawai suka haɗa calculation, suka haɗa lissafi, suka san cewa lalle za a wayi gari matuƙar Annabi Adamu na cikin gidan aljanna, wata za a wayi gari ya bar gidan aljanna. To kaga a duka shedan ya auna da wannan, kuma ya ga to wannan halittar da aka halicce ta akan gidan shi da wayansa da girman shi da wayansa, ka san ko dan adam ma ai bai fiye girmama ƙarami ba, ko da ƙaramin yana da wata fadala da wata miza, ko musamman ɗan adam jahili, kalmar jahili ba daidai ba, musamman ɗan adam mara karatu, shi a kullum gani yake girma na shekaru da girma na jiki kamar wani abu ne wanda dole komai, ko da akwai maziya, to wancan girman wajibi ne ya zama ya yi aiki akan wannan. Da yawa ko? Da yawa za ka ji mutum yakan ce ba a gaban mu aka haife shi ba. Da ka ji mutum ya ce ba da wayan mu aka haife shi, to wannan wanda ake maganan akan shi, lala wannan fanka a bata haƙuri. Da ka ji dan adam ya fara cewa da wayan mu aka haife shi, ba nan ya tashi a gaban mu ba, to wannan wanda dan adam ɗin yake pointing ɗinsa cewa da wayansa aka haife shi ko gabansu ya tashi, ya samu wani abu ne da shi wannan bai samu ba kadai. To irin abin da shaidan ya yi ma annabi Adam alaihi salam, ya a'auna ya ga a'a, mutumin nan fa tare da mu aka yi hidimar ɗebo ƙasa, aka yi hidimar ɗebo ruwa, aka kwaɓa, aka tsara. Allah ya ce mu tsara shi tsari tsawon zira'i kaza, faɗi kaza, yanayi kaza, yanayi kaza. An ce har bayan lokacin da bayan an gama halittar Annabi Adamu alaihi salam, kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya busa masa rai, shedan yakan zo, Annabi Adamu yana tsayen shi, shedan yakan zo yana tsaye sai ya sa hannu sai ya kwankwasa, in ya kwankwasa sai ya ji daga ciki yana koran tsara Annabi Adamu kafin a busa masa rai kenan. In ya zo ya yi gwan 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 ya buga sai ya ji cikin yana koran koran, sai ya ce haba, wannan ai ba irin mu ba ne, khalaqtahu min nar, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Tun daga nan ya ce wannan ina, Kawai ana nan da aka busa Annabi Adamu rai alaihi salam, bayan an sama masa mata, shedan kawai sai ya ga Allah madaukakin sarki sai sun yi ijma'i da cewa su ma da juna ba su ganin tsiraicin juna, ba su ganin, ba ta ganin tsiraicin sa, bai ganin tsiraicin ta, amma shi haka yake yawo zigidir shi shedan. To sai ya ga wannan tsiraicin shi, wannan sitirar ita ma abin yi ma hasada ce. Saboda haka sai ya kudure a fawasu wasu lahu mashi kusance ta da ci. Jiya na faɗi ma'anar kusanta shine kar ma ku ji marmarinta wannan bishiyar, ku cire ta ku kawai kaman babu ita daga cikin abin da kuke so. Fatakuna min zalimina, za ku zama daga cikin wanda suka zalunci gawunan su. Fa wasu wasu lahum shaytan, sai shaytan bai ƙyale su ba, sai ya ci gaba saboda wannan hasadar muguwar tana motsa masa, sai ya ci gaba da bibiyar su yana sa musu wasu wasi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima. Suturar da Allah ya sa musu tabaraka wa ta'ala na wannan suturar ta haske, malamai sun ce wannan suturar wani haske ne Allah ya kawo sai ya rufe gaban Annabi Adamu da bayansa, wato al'aurar mughallaza kenan gaba da baya. Ita ma sai da Hawwa suturar tana cikin abin da yake damunsa, shi da ya kalli jikin shi kawai sai ya gan shi gashi nan zigidir yake yawo a ko'ina. Ga wasu kuma wanda shi a lissafinsa ba su kai shi ba, a gaban su aka a gaban shi da aka halicce su, wataƙila ma su Allah Maɗaukakin sarki ya sa, tunda yana cikin mala'iku a lokacin ko yana rayuwa cikin mala'iku da kasancewar shi shedan a min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. To haka dai a wa qala, saboda haka sai sa suka ci wannan, da yasa suka ci a Allah madaukakin sarki sai ya ce ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara. Sai shedan ya ce daga cikin abin da ya sa musu na shubha da waswasi da ya fara amfani da shi, ma nahakuma, ya lakana mishi abubuwan da zai yi, yayi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin salati. Allah ce to ta zama halal ɗinka. Shikenan daga nan Allah madaukakin sarki ya kulla aure tsakanin su, suka ci gaba da haihuwa a cikin gidan aljanna. Yana sha'awar mala'iku ɗin nan saboda yanayin ba su da aiki, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ba su da aiki sai tasbihi. Saboda haka sai ya ce ba fa Allah madaukakin sarki ya hana ku cin wannan bishiyar ba ne don komai. Kuke ganin duk wannan abin da kuke gani na haske